كره الكافرون. والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim, suna so su ga sun bice hasken Allah bi afwahihim da bakunansu. Su suwa waɗansu daga cikin malaman Yahudawa da waɗansu daga cikin masu ibadar Nasara suna son su bice hasken Allah da bakunansu. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce dukkan wanda ya san wani abu na gaskiya ya ƙi bi, to yana da kamanceceniya da Yahudu. Don haka duk ayar da take magana akan Yahudawa ta shafe shi ta kusa ko ta nesa. Sannan dukkan wanda ya zaɓi ya zauna cikin jahilci a cikin al'ummar mu ta musulmai, ya zaɓi ya zauna cikin jahilci, wani yana wasa da kwakwalwarsa ya ƙi nemi ilimi, to yana da kamanceceniya da Kirista. Duk ayar da ke zargin Kirista a cikin Alkur'ani ko hadisin da ke zargin su ya shafe ka ta kusa ko ta nesa. Yaushe ne zaka tsira daga tuhumar ayar da take magana akan Yahudawa, daga tuhumar ayoyin da suke magana akan Kirista? Shine idan ka yarda ka yi ilimi baka zaɓi son zuciya ba, kuma idan ka yarda ka yi aiki da ilimi, wato kar ka yi aiki da jahilci. To a wannan lokacin ka korewa kanka kamanceceniya da Yahudu ko da Nasara. Ubangiji ya ce yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim, so suke su bice hasken Allah da bakunansu. Wato kenan mai hujja ya kawo hujja, su kuma sai su kawo surutu. Mai bayani ya kawo bayani, su kuma sai su tayar da hayaniya. Wani lokacin ma idan ana karatu su ce a tayar da rikici, a tayar da hayaniya. Wannan sunnar kafaran da kenan. Wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi. Suka ce idan kun ji ana karanta alqur'ani kar ku saurara, ku yi surutu dan ku ci galaba, dan idan kuka bari kuka saurara za ku gane. To shi kuma baya son ku gane, su kuma ba sa son ku gane, to sai ku tada hayaniya. To idan aka tada hayaniya kaga babu ganewa, an tashi da hayrani, hayaya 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 hayaya. Ma'ana ka mayar da alqur'ani wajen surutu, wajen zagi, wajen ashariya, inda ake karanta ayoyin Allah, a karanta hadisan manzon Allah, a karanta maganganun sahabbai da tabi'ai. Wani daga cikin shugabannin yan bid'a wanda ya zo kwanan nan garin yake cewa idan kun ji Ahlus sunna suna karanta alqur'ani ko suna karanta hadisi ko suna wa'azi, to iya gudunka iya ladanka. Kaga a nan gurin yana tuhumar hankalinka, ya mayar da kai mahaukaci. Domin in ya yarda kai da tsatsai ne sai ya ce to ka saurara ka ji, inda ya daidai ka karɓa, inda bai daidai bar musu kayan su. In ka ji Ahlus sunna na karanta alqur'ani ko suna haddasana haddasana ko suna tafsiri ko suna wani abu, to tsaya ka ji. In ka ji sun fassara daidai ka karɓa, in ka ji abin da son zuciya ne tsantsa ƙyale musu kayan su. Idan ya ce maka haka to ya girmama hankalinka da tunaninka, ya yadda kai ɗa ne irin yadda yake shi ɗa ne. Amma sai ya ce da kai in ka ji ana karatun iya gudunka iya ladanka. Kaga a nan bai mayar da kai ɗa ba, ya mayar da kai bawa. Bai mayar da kai bil adama ba, ya mayar da kai dabba. Bai mayar da kai mai hankali ba, ya mai sai ka mara hankali. Dan me zaka ce iyakaci ana karanta Qur'ani kuma in fita a guje? Ana karanta Qur'ani kuma in gudu, ana jan aya kuma in tashi in yi surutu in yi hayaniya. Fama lahum an tazkirati mu'ridin ka'annahum humurun mustanfira farrat min qaswara bal yuridu kullu imrin minhum an yuta. Me ya same su ana wa'azi sai su gudu, sai su kawar da kai, sai su juya baya? Me ya same su? Ka'annahum humurun mustanfira, kamar jakuna na daji. Haka Allah ya ce jakin daji, farrat min kaswara, waɗanda suke gudu in sun ga zaki ko in sun ga maharbi. Ma'ana duk wanda ya ce in ana karanta Qur'ani ka gudu, ko in ana karanta Qur'ani ka yi surutu, ka yi hayaniya, ma'ana ya mu'amalance ka da waɗannan ayoyi na cikin suratul Mudaththir. Ka annahum humurun mustanfira farrat min kaswara yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim, so suke su bice hasken Allah da bakunan su. Wa ya aballahu illa an yutimma nurahu, Allah ya ki sai ya cika haskensa. Ubangiji ta'ala shi ke taimakon sunnar annabi, ba ƙarfin mu ba ne, ba dabaran mu bace. Sun fi mu shekaru, an riga sanin su kafin a san duk wani malamin sunna. To amma kuma sai ake sauraron Ahlus sunna, ba a sauraron su. Shi Ahlus sunna ba dan fuskarsa ko zanen da ke fuskarsa ba ake sauraron sa, saboda abin da yake ɗauke da shi na ayoyin Alkur'ani da hadisai, wanda zai faɗa sai mutane su ji ya dace da fitra da Allah halicce su akai, tsarki da Allah halicce su akai, fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqillah zalika ad-din al-qayyim walakinna aktsara an-nas la ya'lamun. Abun ba shekaru ba ne.
In ka faɗi gaskiya sai a bi ka ko baka da shekaru. In ko kai ƙarya, kai dabaru da kwane-kwane, sai a kauce ma duk girman rawaninka, duk shekarunka. Wallahi ba wanda zai saurare ka. Haka ne ko ba haka ba ne? Yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim wa yaba Allahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda, Ubangiji shine ya turo manzansa bil huda da shari'a, wa dinil haqqi da addinin gaskiya, li yuzhirahu ala ad-din kullihi, dan ya ɗaukake shi akan dukkan addini, walau karihal mushrikun, ko da mushrikai sun ki. Da Ubangiji ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda, Allah shine ya turo manzansa da shari'a, wa dinil haqqi da addinin gaskiya. Shari'a alqur'ani kenan, dinil haqqi musulunci kenan, li yuzhirahu dan ya ɗaukake shi. Lafazin hu wannan zamirin yana komawa zuwa ga me? Shin yana komawa zuwa ga rasulahu ko kuma yana komawa zuwa ga alhuda wa dinil haqqi? Malaman tafsiri suka yi magana biyu. Magana ta farko suka ce ad-damir cikin li yuzhirahu yana komawa zuwa ga manzon Allah. Ubangiji ya turo manzansa da shari'a da addinin gaskiya li yuzhirahu dan ya fifita shi annabin. An gane ku? Ala addini kullihi sai zanto ala ahlil adyani kulliha, akan dukkan ma'abuta wani mai duk wani mai addini, dukkan wani mai aqida, to Allah zai fifita manzan Allah akan sa. Duk wani sahibu da'awa wanda ya zo da wata da'awa ta daban wadda ba musulunci ba, ba tauhidi ba, ba kaɗaita Allah ba, to Allah zai fifita da'awar manzan Allah akan da'awarsa, zai fifici manzan Allah akan sa. Shine li yuzhirahu ala dini kullihi. Waɗanda suka ce li yuzhirahu yana komawa zuwa ga wato ainihin alhuda, wato kenan alhuda a nan dama shine alqur'ani, dinul haqqi musulunci, alhuda alqur'ani. Ya ayyuhan nas qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri wa hudan, qur'ani kenan. An gane ko? Wa rahmatul lil mu'minin, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi. Rahama da ke cikin tan qur'ani, haka nan ma rahmatihi qur'ani, haka kuma huda din alqur'ani. Wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan, qur'ani din kenan. An gane ko? Wa hudan wa rahma wa bushra, daidai alqur'ani kenan. Qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqqi liyuthabbita alladhina amanu wa hudan. Ina fata an fahimta, daidai alqur'ani kenan. Ashe dan Allah ya ɗaukaki alqur'ani ala addini kullihi akan dukkan wani littafi na wani addini wanda ba alqur'anin ba, to alqur'ani an fifita shi akan sa, walau kare al mushrikuna, ko da mushrikai sun ki. Imam Muslim ya ruwaito hadisi daga ummuna Aisha, Allah ya kare da gare ta. Qalat tace sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi yana cewa la yazhabu al-lailu wan naharu, dare da yini ba za su tafi ba hatta tu'bada Lata wal Uzza, har sai an dawo kuma an ci gaba da bautar Lata da Uzza. Abin nufi ɗaya ne daga cikin alamomin tashin kiyama, yadda da aka bauta Lata da Uzza, kuma a ƙarshen zamani kuma a zuwa bauta Lata da Uzza. Fa qultu ya rasulullah, sai ta ce ya manzan Allah, in kuntu la azunnu hina anzala Allah huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau karaha al-mushrikun. Ni ko da na kasance ina zaton lokacin da Allah ya saukar da wannan aya anna zalika tamman, to addinin ya riga ya cika, shikenan kuma kafirci ba zai sake dawowa baya ba ya zo ya samu wata tacewa a duniya. Na ɗauka idan an cika addinin kuma shikenan. Haka tace da manzan Allah. Qala, sai manzan Allah ce innahu sayakunu min zalika ma sha Allah. Eh, addini zai samu daula a ban kasa, zai samu yaɗuwa, zai samu karbuwa iya lokacin da Allah ya so. Summa yab'athu Allahu rihan tayyiba, sannan a ƙarshe Allah ya turo wata iska mai daɗi. Fatuwaffi kulla man fi qalbihi, fatuwaffi kulla man fi qalbihi mithqalu habbati khardal min iman. Wannan iska sai ta ɗauke ran dukkan wanda a zuciyarsa akwai gwargwadon zarra na imani. Wato wata iska ce mai daɗi da Allah zai turo, ɗaya ce daga cikin alamomin tashin kiyama zuwanta. Idan ta zo za ta ɗauke dukkan rayukan mummune gaba ɗaya. Fa yabqa man la khaira fihi, sai ya zanto waɗanda za su yi ragowa a cikin duniya su ne wanda babu sauran alkhairi tattare da su. Fa yarji'una ila dini aba'ihim, sai su koma addinin iyayensu na da, na gargajiya, na bautar Lata da Uzza. Abin nufi dai, ko da kaga wannan hadisi cikin Sahih Muslim, alakarsa da wannan aya ita ce, ita ayar na nuna lokacin da gaba ta yi gaba da addini, addinin zai samu ƙarfi, zai yaɗu.
Amma kuma baya nuna idan ya yaɗu a ban ƙasa ya dawwama to shikenan. A'a, can kusa da tashin kiyama kuma Allah zai ɗauke rayukan dukkan mummune, sai ya zanto cewa kafirai ne lilis a ban ƙasa, a kansu za a tashi kiyama. Shi yasa manzo Allah ya ce mafi sharrin halitta a ban ƙasa su ne waɗanda suke riƙar masallatai a matsayin wurin binne mutane, ko wanda suke riƙar kaburbura a matsayin wurin yin sallah, masu yin sallah, masu masallatai akan kaburbura, a makwantai da sunan waliyai. Daga nan sai wanda kiyama za ta tashi a kansu, su ne mafiya sharrin halitta a ban ƙasa. Allah tsare mu. Sai.